To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mamu wannan rana ta ranar Idi na babbar sallah. Muna kuma roƙon shi ya maimaita mamu shekaru masu zuwa masu yawa kuma. Sannan muna yin fatan alkhairi ga dukkan al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, musamman kuma al'ummar musulmi na garin Katsina da kewaye, akan wannan ainihin farin ciki da muke ciki na wannan Idi, wanda kusan shine yana daga cikin ranaku da shari'ar musulunci ta sanya na farin ciki ga al'ummar musulmi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikin wannan rana da kuma ibadojin da muka gabatar a cikin waɗannan kwanaki 10, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa daga gare mu. Kamar yadda ya zo a cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan kwanaki 10 su ne kwanakin da suka fi kowane kwanaki aiki a cikinsu ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan kowane kwanaki na shekara. So wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba, amma kuma ba nan al'amarin yake ba, shine dole mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ayyukan da muka aikata a ciki, ya ba mu lada kuma ya saka mamu, kuma ya kai ladojin namu cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Ina fatan alkhairi ga kowa da kowa. Allah ya maimaita mamu, Allah ya maimaita mamu. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.